Al-muslimu bi uluhiyyati Allah ta'ala li jami'il awwalina wal akhirin. Musulmi zai yi imani ya yadda da allantakan Ubangiji maɗaukakin sarki ga dukkan na farko da na ƙarshe. Wato, duk waɗanda suka rayu a doron ƙasa tun daga Adamu har zuwa tashin alkiyama, Ubangiji Allah shine Ubangijinsu da ma abin da ba su ba gaba ɗaya. Wa zalika lil adillati naqliyya wal aqliyya at-taliya. Yace ina dalilin faɗan wannan magana? Yace saboda dalilai wanda aka cirato daga littattafan Allah da kuma dalili na tsantsan hankali mai lafiya. Wal hidayati Allah ta'ala lahu qabla kulli shay'in, da kuma shiriyar da Allah ya wa shi ɗan adam kafin komai. Is man yahdillahu fa huwal mutadi, domin kuwa wanda Allah ya shiri da shi ai shine shiryayye, Allah ka samu a cikin su. Wa man yudlil, wanda ko ya batar, fala hadiya lahu, ai kuma ba mai shiryar da shi. Sai ce to bari mu fara da dalilai wanda aka samo su daga littafan Allah da maganganun annabawan Allah. Na farko dai ce shahadati ta'ala, shaidawar Allah da kansa, wa shahadati mala'ikati, da kuma shaidawar mala'ikun Allah, wa ulul ilmi, da kuma shaidawar ma'abuta ilimi, ala uluhiyatihi, akan allantakan Ubangiji subhanahu, wanda tsarki tabbata gare shi wa ta'ala. Faqad jaa fi surati Ali Imran, haƙiƙa magana zance ya zo daga wajen Allah a cikin Alƙur'ani a suratu Ali Imran. Qawluhu, inda yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, Allah da kansa ya shaida ba abin yau bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Wal mala'ikatu, da mala'iku sun shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi sun shaida ba abin yau bauta da gaskiya sai Allah, qa'iman bil qisti, Allah yana mai tsaye da adalci. La ilaha illa huwa, ba abin yau bauta da gaskiya sai shi Allah al-azizul Hakim, wanda yake mabuwayi ne kuma gwani. To kun ga a wannan tsari na farko Allah da kansa shaidawa kansa ikonsa da girmansa da zamuwansa Allah komai. Na biyu, mala'iku makusata Allah sun shaida game da allantakan Ubangiji akan komai. Na uku, ma'abuta ilimi sun yadda sun shaida da girman Allah da allantakan shi akan dukkan komai gaba ɗaya. Saboda haka wannan hujja ce danƙararriya. Sai na biyu, ikhbarihi ta'ala bi zalika fi ghayri aya min kitabihi al-aziz. Yace na biyu, inda Allah madaukakin sarki ya ba da labarin zamowansa ubangijin komai banda ma wannan ayar, a kuma cikin littafinsa mabuwayi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, alhayyu rayayye, qayyum tsayayye, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Gengedi ba ta kama Allah bare babban bacci. Shi gengedi wato a bakin idon mutum yake, bacci a cikin kunnen sa yake. To Allah baya gengedi, Allah baya bacci. Saboda haka wannan sifa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa qala, ya sake cewa, wa ilahukum ilahun wahid, ai Ubangijinku Ubangiji ne makaɗaici. La ilaha illa huwa arrahmanur rahim, ai babu abin bauta da gaskiya sai shi, mai rahama mai jin kai. Wato ma'ana mai rahamaniya a duniya wacce ke haɗa tsakanin na ƙwarai da mugu, amma rahimiya tasa Sai na ƙwarai a lahira. Allah adda wannan sifa ta Ar-Rahman, ta Ar-Rahim. Wa qala li nabiyhi Musa alaihi salatu wassalam, a wani gurin kuma Allah ya ce wa annabinsa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Ya Musa, ya ce lallai ni ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai ni, fa'budni, saboda ka bauta min ni kadai, inji Allah. Kaga wannan ya tabbatar da ikonsa da allantakansa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa qala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙara cewa annabi mu tsira da amince Allah sabata gare shi, ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa yadda al'amarin yake ba abin yau bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Wa'annan nassoshi na Alkur'ani suna tabbatar da zamowan Allah ubangijin komai, suna tabbatar da cancantan bauta gare shi shi kadai, ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wa qala mukhbiran an nafsihi, kuma sai ya ƙara cewa yana mai ba da labarin kansa, ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada. Ai huwa Allah, shine Allah, alladhi la ilaha illa wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi, alimul ghaibi, masanin gaibi, wash shahada, da bayyane. Kenan abin da ya buya Allah ya san shi, abin da yake bayyane Allah ya san shi, sifa ne na Allah. Huwa ar-rahmanur rahim, shine mai rahama, shine mai jin kai. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Sai ce ai shine Allah nan da ba abin bauta da gaskiya sai shi, mamallaki mai tsarki, shine al-malikul quddus, wato mamallaki mai tsarki. Ikhbaran rusulahu alaihi salatu wassalam bi uluhiyyati ta'ala wa da'wati umumin ila itirafin biha. Hujja na biyu, yadda annabawan Allah suka kira al'ummansu zuwa ga bautan Allah shi kadai. Saboda haka da kuma amsa yadda da cewa Allah Ubangiji shine makaɗishi, Allah Ubangiji shine abin bauta. Annabawa tsira da abincin Allah tabbata gare su sun kira al'ummansu zuwa ga yadda da allantakan Ubangiji, zuwa ga bautatawa Allah shi kadai, zuwa ga wato hana haɗa shi da komai. Sai yake cewa tun daga yaushe? Fa ina Nuhan qala, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Annabi Nuhu farkon manzo wanda ya fara cewa Allah ya ce da sunan yin wa'azi a doron ƙasa wa jama'a shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai ke cewa ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na, ku bautata wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ai ba ku da wani Ubangiji in ba Allah ba. Saboda haka kira su zuwa ga bautan Allah nan da ba su da wani in ba shi ba, don su samu sakamako ran kiyama. Sannan waƙa Nuhin, kaman dai irin yadda annabi Nuhu ya kira mutanensa zuwa ga yadda da Allah, zuwa ga bautan Allah shi kadai, haka kuma annabi Hudu, haka Annabi Salihu, haka annabi Shu'aib, ma minhum ahadun illa qala, babu wani guda daga cikin su face ya tsaya gaba ga mutanensa ya ce da su, ya qaumi ibudullaha, ya ku jama'a na, ku bautatawa Allah shi kadai, Malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Ubangiji in ba shi ba. Wayannan annabawa kowannensu ya tsaya gaba ga al'ummansa, ya gaya musu abin da yake haƙƙi ne a gare shi ya gaya musu. Wa qala Musa li bani Isra'ila, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya wa ‘'ya'yan Yaƙub, su ne bani Isra'ila, ya ce a ghairillah abghikum ilahan wa faddalakum ala alalamin. Ya ce ya ku ɗayan Yaƙuba, wani Allah zan nema muku a matsayin abin bauta, alhali Ubangiji Allah nan shine ya fifita ku akan sauran halitta. Yace wannan ai butulci ne, ga wanda ya ɗaga darajar ku ya fifita ku akan sauran halitta, sannan ku bar shi ku tafi neman wani Ubangiji wanda ba shi ba. Qala bani Isra'ila, sannan kuma ya sake gaya wa bani Isra'ila ‘'ya'yan annabi Yaquba, lamma talabu minhu an yaj'ala ilahan sanaman ya'buduna, lokacin da suka zo suna biɗa Annabi Musa ya sanya musu wani abin bauta wanda ba Allah ba, wato ma'ana ya sanya musu gunki wanda za su rinƙa yawa bauta ba Allah ba. Wa qala Yunusa fi tasbihihi, sai annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya faɗi a lokacin da yake tasbihi na samun kansa a halin kakana kai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. A lokacin da ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi, ga duhun ruwa, ga duhun cikin kifi, ga bai san ina ne makomansa ba. Saboda haka nan take ya koma zuwa ga Allah, ya fara tsarkake Allah da harcinsa, yana cewa la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai, ma'ana babu wani Ubangiji in ba kai ba. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance cikin azzalimai, ma'ana na zalunci kaina da saba maka. Saboda haka ya amsa laifinsa cewa ya zalunci kansa, kuma ya gano in banda Allah ba mai tsamar da shi a wannan yanayin. Saboda haka sai maza ya koma zuwa ga Allah ɗin, ya kuma amsa laifinsa, ya kuma yi wa Allah tasbihi, wanda duk addu'ansa ta haɗo waɗannan abubuwa, to babu shakka ya saurari ijaba daga wajen Ubangiji. Domin annabi Yunusa da yin tasbihin Allah ya ƙwace shi daga cikin kifi ɗin. Saboda haka fana baznahu bil ara'i wa huwa saqim, muka je muka jefa shi a wani daji yana mara lafiya. Saboda haka wa ambatna alai shajaratan min yaqtin, muka tsirar masa da bishiyan kankana. Kankana kana sha yana ƙara ma ƙarfin jiki, ina ƙara ma lafiya, sannan kuma wato ƙudaje ba za su dame ka ba. To saboda haka sai Allah ya tsirar wa annabi wato Yunus ɗan Mata wannan abinci na ƙarin ƙarfin jiki, bayan Allah ya sa kifin ya amayar da shi a bakin gaba can cikin jeji, saboda ya itirafi, mana ya amsa laifinsa kuma ya tabbatar da kaɗaituwar Allah. Wa kana nabiyina sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance ya ƙulu, yana fari fi tashhudihi fi salat, a cikin tahiyarsa a cikin sallah, ashhadu an la ilaha illa anta, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. A cikin tahiyya ta manzon Allah yakan yi itirafi Da kaɗaituwar Ubangiji Allah, cewa yake yi na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba da abokin tarayya. To kun ga duk musulmi namiji ko mace a cikin sallarsa kullum sai ya faɗi wannan, sai ya yi wannan shahada, shahada Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Saboda haka amsa ba abin yau bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya shine yadda da Allahntakan Ubangiji kenan. Adillatul aqali, akwai dalilai na hankali wanda Allah ya mishi arziki da hankali mai kyau, to zai iya gano girman Allah subhanahu wataala ya kuma gano ikon Allah subhanahu wataala. Yace inna rububiyyatihi ta'ala athabitatun duna jadal. Yace Allahntakan Ubangiji fa tabbataccen al'amari ne, ba wani jidali, ba jayayya. Mustalzimatul uluhiyyatihi wa mujibatul laha, wato Allahntakan Ubangiji lazimi ne kuma wajibi ne. Rabbul ladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji da yake kashewa yake rayarwa. Ai kaga wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama mutanen haka suke. Sai ke cewa farabbu ladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji Allah wannan da yake kashewa yake rayarwa. Kaga wannan sifa ita tana lizimtar da sifa ta Allahntaka, domin ba mai kashewa ba mai rayarwa sai Allah. Saboda haka wannan sifa ta kashewa da rayarwa, dukkan mai kyakkyawan hankali zai gano wannan sifa ce ta Ubangiji wanda baya mutuwa. Wa yuti wa yamna. Sannan kuma daga cikin sifan Allah shi ke bayarwa, in ya baka ba mai hanawa, shi yake hanawa, in ya hana ka ba mai baka. Wa yanfa wa yadur, kuma Allah shine mai amfanarwa, kuma Allah shine mai cutarwa. Don wani abu ya same ka na rashin lafiya, to ka sani daga Allah yake. Idan wani abu ya same ka na amfani, ka sani daga Allah yake. Huwal mustahiqul ibada, Allah shine wanda ya cancanci ibada, saboda yana kashewa, saboda yana rayawa, saboda yana bayarwa, yana hanawa, yana amfanarwa, yana cuta. To me wannan sifa fa shine ya cancanci aiwa bauta. Wanda duk ba Allah ba baya ɗaya daga waɗannan abubuwan da muka faɗa. Wanda duk ba Allah ba baya rayarwa, baya kashewa, baya bayarwa, baya hanawa, baya amfanarwa, baya cutarwa. Saboda haka ashe wannan sifofi suna lizimtar da Allahntakan Ubangiji, suna wajabtar da shi. Wa mustajibu litalihim lahu bita'a wal mahabba. Kuma wannan yana wajabtar da wa halitta gaba ɗaya, wato girman Ubangiji Allah a kansa ta hanyar yi masa ɗa'a da kuma ƙauna a gare shi, wata da girmamawa, wata da tsarkakewa, bin ragaba da kwaɗayi ilaihi zuwa gare shi. Domin bawa zai Allah bauta ne da kwaɗayin samun rahaman Allah, zai roƙi Ubangiji Allah ne da kwaɗayin a amsa masa. War rahaba da jin tsoro, Bawa zai ji tsoron Ubangiji Allah kada fa ibadan da yake ba karɓa ba. Dama ibadar bawa tsakanin kwaɗayi da kuma wato yanke tsammani. Idan aka ce tsakanin kwaɗayi da tsoro, kana tsoro kar ba karɓa ba, don ku Allah ba karɓa ba, don ku Allah in bai karɓa ba, duk duniya ba mai karɓa. Kana tsammanin Ubangiji Allah ya karɓa, to idan ibadan bawa ya zamo haka, to sai Allah ya bashi abin da yake tsammani, sai Allah ya amintar da shi abin da yake tsoro din. Idza kana kullu shay'in min al-makhluqati marbuban lillahi ta'ala, bi ma'ana annahu min jumlati man khalaqahum wa razaqahum. Yace idan ya zama duk wani mahaluki, wato duk wani halitta, marbuban lillahi ta'ala, suna zamawa bayi ne na Allah, ma'ana suna ƙarƙashin reno na Ubangiji Allah subhanahu ta'ala, bi ma'ana annahu min jumlati man khalaqahum, kenan yana cikin jumlan wanda Allah ne ya yi su, kuma warazaqahum, yana cikin jumlan wanda Allah ke ba su arziki. Wada bar shu'unahum, kuma yana cikin wanda Allah ke kula da sha'aninsa. Wa tasarrufu fi ahwalihim wa umurihim, da kuma jujjuyawa a cikin yanayinsu da cikin al'amuransu, duka Allah ne mai wannan, mai kula da sha'aninsu, mai jujjuyawa a cikin yanayinsu da al'amuransu. Fa kaifa yaqalu ta'lihi ghairu? Idan ko wannan magana da muke faɗa tabbataccen zance ne, ta yaya za ka allantakar da wani wanda ba Allah ba? Ta yaya za ka ɗauki wani a matsayin Allah ba mai wannan sifar ba? Min al-makhluqati, kuma abin mamakin ma cikin halittansa, ka ɗauki wani cikin waɗanda Allah ya yi su, ka ba shi iko irin na Allah, ka ba shi girma irin na Allah, ta ƙaƙa haka zai yi? Muqtaratun ilaihi, wanda shi wannan da ka riƙa abin bautan mabukaci ne zuwa wajen Allah. Wai za ba an yakuna fil makhluqati ilahun, idan ya zamanto korarren abu ne, ƙarya ne a ce akwai wani abin bauta cikin halitta. Ta ayyana an yakuna khaliquha huwa Allah, to ya zama tilas ya zama Allah ne mahaliccin wannan abin. Idan al'amari ya zama cewa duk cikin halitta ya koru a ce ga wani Allah ciki, to tunda a halitta gaba ɗaya babu wani abin bauta ko kuma babu wani Ubangiji in ba Allah ba, to kaga Allah tilas shine ubangijinsu. Wal ilahul haq shine Ubangiji na gaskiya, wal ma'budu bi sidqin, kuma wanda ake wa bauta da gaskiya. Sai na uku ya ce ittisafu azza wa jalla duna ghairihi bi sifatil kamal al mutlaq, cewa yanda Allah yake siffantuwa da sifofi ta kamala sake ba kaidi, ka kauni ta'ala qawiyan qadira, kaman kasancewa Ubangiji Allah qawiyan mai ƙarfi ne tsayayye, qadira mai iko ne. Ƙarfi na Ubangiji Allah baya kamantawa da komai, iko na Allah baya yin daidai da komai. Aliyan kabiran maɗaukaki ne mai girma, sami'an basira, sannan mai ji ne, mai gani ne, ba wani abun da yake nesa daga ganin Allah ko daga jin Allah. To sauran halitta ma haka ne? La, ba haka ba, sai in abin da Allah ya jiyar da su, sai in abin da Allah ya ganar da su. Amma shi mai ganin komai ne, mai jin komai ne shi kadai.
Yace ra'ufan rahima, mai tausayi ne mai jin kai shi Ubangiji Allah. Shi yasa ya turo annabawa, shi yasa ya sauko da littafi dan a yi mana bayanin abin da yake so mu yi, a yi mana bayanin abin da baya so kar mu yi. Daga cikin tausayin Ubangiji Allah ne ya mana haka, ba tilas ne a kansa ba. Saboda haka latifan khabira, mai tafshi masani, mujibu lahu talihu qulub, wannan sifofi na wajabtar da wato allantakan sa a zukatan mutane, bi mahabbatihi, ta hanyar nuna wa Allah ƙauna, wa ta'zimihi, da kuma girmama shi, wa talihi jawarihum, kuma gaɓaɓun bayi su zama masu ɗa'a ga Ubangiji Allah saboda sifofin nan nasa, saboda ayyukan nan nasa, saboda ikon nan nasa. Lahu, ga Allah ɗin, bi ta hanyar ɗa'a a gare shi, wal inqiyat, da miƙa wuya zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Wannan babi ya tsaya gurin, sai babi na gaba a cikin fasali na huɗu na wannan littafi. Yace bayan mun imani da allantakan Ubangiji Allah da dalilai na Alƙur'ani da hadisi, da dalilai irin na ayyukansa da sifofinsa ta kamala, to nan kuma mu yi imani da sunayensa maɗaukaki da sifofin nasa. Min muslim bima lillahi ta'ala min al-asma'il husna, musulmi zai yi imani game da abin da yake ga Allah na sunaye masu kyawu, wa sifatin aliyya, da sifofi maɗaukaka, wala yushriku ghayruhu ta'ala fiha, wani wanda ba Allah ba baya tarayya da Allah cikin wa'annan sunaye nasa, shi kaɗai adda wannan sunaye. Wala yata'awwaluha fa yu'attiluha, kuma ba a mata tawili bare wato a wofintar da aikinta. Wala shabihuha bi sifatil muhaddisin, ba a kamanta ta da sifofin halitta, fa yukayyifuha, balantana a ce kaka take, aw yumassiluha, ko kuma a misalta ta, tafi ƙarfin wannan. Wa zalika muhalun, siffantawa ga siffofin Allah da sunayensa koraren al'amari ne, muhalu. Wa huwa innama yazbutu lillahi ta'ala ma azbata li nafsihi, ai shi musulmi yana tabbatarwa Allah maɗaukin sarki ne irin abin da ya tabbatarwa kansa. Annabawa suna tabbatarwa Allah mai tsarki ne irin abin da ya tabbatarwa kansa. Wa azbatahu lahu rasulukum, manzon sai ya tabbatar da su gare shi, min al-asma'i, na sunan naki, wa sifat, da sifofi. Wa yanfi anhu ta'ala ma nafahu an nafsi, kuma ya korewa Allah abin da Allah ya korewa kansa. Da abin da Allah ya korewa kansa, annabawa suna kore shi ga Allah, malamai suna kore shi ga Allah. Kamar me? Kamar gajiyawa. Kamar me? Kamar mutuwa. Kamar me? Kamar rashin iko. Kamar me? Kamar jahilci. Wannan sun koru ga Allah, ya kore wa kansa wa'annan illoli, annabawa sun kore masa. Saboda haka ijmalan wa tafsilan, ya ce a dunkule ko kuma daki daki. Saboda haka ya kore wa kansa wato sifofi na naƙasa a dunkule, ya kore wa kansa sifofi na tawaya a bayani daki daki.
Wa zalika lil adillati an-naqliyya wal aqliyya al-atiyya. Yace idan ana neman hujja don tabbatar da waɗannan maganganu, to akwai hujjoji na Alƙur'ani, akwai hujjoji na abinda hankali mai kyau yake tabbatarwa. Ikhbari ta'ala bi nafsi an asma'i wa sifati. Yace na farko, yanda Allah yake ba da labarin kansa, yake ba da labarin sifofinsa. Yanzu ƙala ta'ala, a yayin da Allah ke ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunan da ke masu kyawu, ku roƙe shi da su. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i, ku yi watsi da waɗanda ke yin shishigi a sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, wayannan za a musu sakamako da irin aikin da suke aikatawa. Saboda haka wanda ya shishigi a sunan Allah, Allah ya ce a yi watsi da shi, domin yana jiran azaban Allah ta sauka gare shi dalilin shishigi wa sunan Allah. Wa qala subhana, wanda tsarki tabbata gare shi ya ce rudu'ullah aw rudu'ur Rahman. Yace ko dai ku kira ku ce Allah, ko dai ku kira ku ce Ar-Rahman. Ayyamma tad'u, kowanne kuka kira cikin sunan nakin nan nasa, ko ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman. Falahul asma'ul husna. To Allah yana da sunan naki masu kyau. Kenan Allah ya tabbatar mana Allah cikin sunayensa, in shi ka kira ka yi daidai, ka kira sunan Allah. In ka ce Ar-Rahman, ina cikin sunayen Allah domin sifa ce tashi. In ka yi haka ka yi daidai. Kama wasafa nafsahu bi annahu sami'un basir, kamar yadda Allah isifanta kansa da ji da gani. Wa alimun Hakim, isifanta kansa cewa masani ne gwani. Wa qawiyyun aziz, ya siffanta kansa cewa shi mai ƙarfi ne gagarau mabuwayi. Wa latifun khabir, mai tafshi ne masani shi Allah. Sifofin Allah ne ya siffanta kansa cewa shi latifun ne. In aka ce latifun, mai tausayi. Sannan khabiru, masani mai ba da labari. Shakur, mai yawan godiya. Allah yi ka, ibaka lafiya, ibaka arziki, ya ce ka bautata masa, in kuma ka bautata masa kamar yadda ya ce, kuma ya gode maka. Halimun, mai haƙuri, saboda haƙuri irin na Allah ana haɗa shi da wani, amma sai ka ga mai wannan aiki ɗin ya tashi lami lafiya garab, har ma ya samu abinci, ya samu abin sha, kai wani ma har ɗaukaka yake samu ta mulkin duniya. Amma kuma yana wa Allah kazamin zunubi, yana haɗa shi da wani. Allah mai haƙuri ne, ya ce babu wanda yake jin cuta yana jure mata kamar Allah, domin ana haɗa shi da wani, ana ƙago masa ɗa koya, wanda faɗan wannan kalmar sai sama ta girgiza, dutse ya girgiza saboda munin kalman. Amma duk da haka Allah yana barin mai wannan sai ajalinsa ya yi, sai adadinsa ya yi. Saboda haka halimun, Allah mai haƙuri ne, rahimun, mai tausayi ne, mai jin ƙai. Mutum zai kasance yana ta saɓon Allah, rana ɗayan ya tuba sai Allah ce je ka an gafarta ma. Rana ɗaya in yi bar shirka ya ce ya dawo ga mutum Allah, sai ce je ka an karɓa ma. Saboda haka wannan kallama Musa ta kalima, kuma cewa Ubangiji Allah fa shi ya zance da Annabi Musa, zance wannan da ka sani, zance irin nawa? Irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu istawa ala arshi, kuma cewa Ubangiji mu Allah ya daidaito akan al'arshi.
Akan al'arshinsa da zatinsa ya daidaita, amma ƙaƙa daidaituwar Allah akan al'arshi shi ya san wannan, ya fi ƙarfin halitta. Wannan khalaqa bi yadayhi, kuma cewa Allah shine ya halitta da hannayensa guda biyu. Ya hannun Allah yake shi ya barwa kansa sani, ko saboda ya tuhumi Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, cewa kai Iblis mara rabo tsinan ne, me ya hana ka yin biyayya ga umarni na cewa kai sujjada ma wanda na halicce shi da hannaye, domin a ƙara ƙarfafa magana. Wa annahu yuhibbul muhsinin, kuma shi Allah yana ƙaunar masu kyautatawa, yana ƙaunar masu kaɗe tashi. Allah yana ƙauna, akwai ƙauna, ƙauna sifa ce ta Allah, yana so yana ƙi. Wa radiya anil mu'min, kuma Allah shi yake yarje wa mu'minai. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. Haƙiƙa haƙiƙa Allah ya yarje wa waɗannan mu'minai yayin da suke ma mubaya a ƙarƙashin bishiya. Kenan yadda sifan Allah ne, gashi ya nuna cewa ya yarje wa mu'minai yayin da suke wa manzansa mubaya. Ila ghairi dhalik, zuwa ga wani wannan, min sifati zatiya, da sifofin zati na Allah, kama ji'i ta'ala, kamar zuwan Allah, wa nuzulahu, da kuma saukan Ubangiji Allah, wa itiyanuhu, da tahowan Ubangiji Allah, bima anzalahu fi kitabihi, da abin da ya sabkar a littafin shi, wa na daga bihi rusulahu, manzanninsa suka faɗa. Zuwan Allah mun yadda Allah mai zuwa ne, amma ya zuwan shi ya barwa kansa sani. Yana sauka, eh mun yadda Allah yana sauka, ya saukan Allah shi ya barwa kansa sani, amma saukan mun yadda da shi, mun imani da shi. Na gaba, ikhbar rasulahu bi zalika bima warada wa saha an min akhbari sahiha wa hadithu sariha. Na biyu, yanda manzonsa sallallahu alaihi wasallama wato ya ba da labari cikin abin da ya taho da gare shi kuma ya inganta daga cikin labarai ingantattu da hadisai bayyanannu, ka kaulihi, kamar dai inda Allah ke cewa ya zaku lawa ila rajulaini, Allah na dariyan wasu mazaje guda biyu, ya qatul aduma al-akhar, a lokacin zaman su na duniya ɗaya ya kashe ɗaya, kilahuma yadkhul janna, amma kuma dukan su biyu za su shiga aljanna. Saboda haka menene ƙarin bayani akan wannan? A lokacin da aka je ana yaƙin Badar, gungun kafirai sun zo suna fito na fito da mumanai, wasu cikinsu a lokacin sun kashe mumanai, amma a kwana ta yi su ma sai suka ce ab, ashe kafircin muna abu, sai suka musulunta. Ko shi wanda aka kashe shi a wajen yaƙi ɗan aljanna ya shiga aljanna, wa'annan da ya zo ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa, kuma shi ma ɗan aljanna ne. To kaga dukkan su mazaje biyu, wannan ya kashe wannan, amma kuma gashi duk ƴan aljanna ne. Allah na dariyan wa'annan. Sifa ce ta Ubangiji Allah, ƙaƙa dariyan Allah shi ya baro kansa sani, amma mun yadda yana yi. Saboda haka sai ke cewa wa qawluhu la tazalu jahannama yalqi fiha wa yaqulu hal min mazid, da kuma yadda Allah ya ce wutar jahannama ba za ta gushe ba, ba za ta gushe ba, ana ɗebo mutane ana zuba mata, ana ɗebo mutane ana zuba mata. Kuma duk lokacin da aka zuba mata sai ta yi tambaya hal min mazid, hal min mazid, akwai ƙari, akwai ƙari, hal min mazid, hatta yada'u rabbu izzata fiha rijla. Yaushe ne wutar jahannama za ta cika? Sai Allah maɗaukin sarki ya jefa mata diddigensa.
Idan Allah subhanahu ta'ala ya sanya digadigansa ko diddigensa a cikinta, fa yanzawi ba'dh ila ba'd, sai sashi ta nade tare da sashi, sai ta nade tare da sashi. Fa taqulu, sai wutan ta rinka cewa qat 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 qat, ma'ana ya cika ya isa ya isa, ya cika ya isa ya isa ya isa. To wani irin diddige ne na Ubangiji Allah shi ya bar wasu kansa sani, mun yi dina da diddige, amma ya abin yake sai shi ba mai iya maka bayanin yadda take. Wa qawlu sallallahu da inda annabi ke cewa, da inda annabi ke cewa yanzilu rabbuna ila sama'i dunya kullu layla yana biki sulsul layli al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lah. Da kuma inda manzon Allah yake cewa Ubangijinmu yana saukowa saman farko a lokacin da ya rage, wato fi kullum latin hina yabki sulsulai, a lokacin da ya rage wa dare 1/3 daren ta fita, to a lokacin Ubangiji Allah yana saukowa sama da farko. Fa yaqulu, sai Allah ya ce a lokacin da ya sauko, man yad'uni fa astajibu la, sai ce wa zai roƙe ni a wannan lokacin in amsa masa? Man yas'alani fa udiyahu, wa zai roƙe ni in bashi? Man yastaghfirni fa aghfir lahu, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa? To kenan kaga ashe an nuna maka abu ne muhimmi, abin da ya rage wa dare 1/3 a samu ka tashi kana sallah, kana mai roƙon Ubangiji Allah, domin ka ji an ce Ubangijin zai sauko, wani irin sauka shi ya barwa kansa sani. Sama na farko ya rinƙa yi wa bayinsa wannan jawabi, dan kai ka tashi ka roƙa dan amsa maka, ka tashi ka nema dan a baka, ka tashi ka tuba dan a gafarta ma. Saboda haka da kuma inda Allah ke ce wallahu Allahu ashadu faran bi tawbati abdihi min ahadikum bi rahilati, da kuma inda annabi yake cewa Allah ya fi bawa tsananin murna fiye da ɗayan ku da ya samu raƙumarsa ta ɓata. Mutum ne yana tafiya cikin daji da raƙumarsa da ruwan shansa da abincinsa a kayinta. Saboda haka ya sauka kanta don hutawa sai ta tsinke, ta ruga cikin gandagaran daji, ya bi ya bi ya bi abu ya gagara, ya nema ya rasa, ya dawo gindin bishiya ya kwanta, yana ta tunani ya zai yi, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, ga ba abin hawa, ga guri da nisa. Yana cikin wannan tunanin sai ga raƙumar ta dawo ta tsaya a kansa, ga akalanta na jan ƙasa, ya sa hannu ya kama. A lokacin saboda tsananin murna, har ma wajen godiyan Allah yake cewa Allah bawa na ne Ubangijinka. Ya zo gwargwadon maimakon godiyan Allah, sai harshen sai ya tuntuɓe, ya nuna cewa shine ubangijin Allah saboda murna. To sai annabi ya ce to Allah ya fi ɗayan ku murna fiye da murnan wannan mutumin da tuban da bawansa yi. Yanda Allah ke murna da tuban bawa, to ya fi murnan bawan nan da raƙuminsa ta tsere bayan ya ɗebe tsammani, ba tunani ba tsammani sai gata. Saboda haka sai ke cewa alhadis wa qawluhu lil jariya, da kuma wata rana wani cikin sahabbai ya kawo ƙaran kuyangarsa tana munana masa, sai kawo ƙaranta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi. Sai manzo Allah ya ce ma wannan baiwa, aina Allah? Shi yake baiwa, ina Allah yake? Fa qala fi sama, sai ce Allah eh, sai ce yana cikin sama.
Qala ana man? Sai ce da ita, to ni kuma waye? Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalat, sai bai wannan tace, anta rasulullah. Tace ai kai manzon Allah ne. Qala, sai annabi ce, atiqha fa inna mu'minatun. Ya kai mai wannan bai yanta ta, wannan baiwa ta ka mu'mina ce. Kaga da yadda da cewa Allah da cikin sama da zatinsa, da cewa manzon Allah ne, wannan shi ya nuna imaninta. Saboda haka sai ce mai baiwan ka ‘yanta ta, domin ita wannan baiwa ta ka mumina ce. Wa qawluhu, da kuma inda annabi yake cewa ya qabidu Allahu al-arda yawm al-qiyamah wa yutwi as-samaa bi yamini thumma yaqulu ana al-malik ayna al-muluk al-ard. Da kuma inda manzon Allah yake ba da labarin irin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama. Ya ce Allah zai damƙe ƙasa ran tashin alkiyama damƙa ɗaya, wal ardu matwiyatun bi yamini, ita ƙasa a bar naɗewa ce da daman Allah. Duk ƙasar da kake gani na duniya ya ka ya naɗe ta. Sannan wasu ma bi yamini, haka ma zai naɗe sammai da daman shi. Idan ya naɗe ƙasa yadda ake naɗe tabarma, ya naɗe samaniya kamar yadda ake naɗe ƙasa, sannan sai ce anil malik, sai ce ni ne mamallaki. Anil mulukular, ina sarakunan bayan ƙasa. Wato kenan ranar da babu wani sarki sai Allah, ranar da babu wani mamallaki sai Allah. Mallaka ta koma zuwa ga Allah gaba ɗaya, iko da mulki da sarauta sun koma zuwa ga Allah gaba ɗaya, ba wanda za a kira shi ya amsa. Lokaci ne? Eh? To za mu dakata a nan, sai a darasin na gaban Allah kai mu da lafiya. Cikin yardan Allah mu ɗora da fatan abubuwan da muka faɗa, Ubangiji Allah wanda muka dace Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure wajen faɗa kuma Allah ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Na roƙa Allah madaukakin sarki ya saukar mana da abinci salama a wannan ƙasa da wannan jiha da garuruwanmu da gidajenmu. Na roƙa Allah ya ji kan iyayenmu da magabatanmu da shugabanninmu. Marasa lafiyan cikin Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu, ɗan kasuwan cikin Allah ƙara musu buɗi da albarka. Muna roƙa Allah subhanahu wataala masu sana'a hannu a cikin mu Allah ƙara musu buɗi da albarka da gaskiya da riƙon amana. Muna roƙa Allah waɗanda ke cikin halin tsananin rayuwa Allah ka yalwata musu, Allah ka buɗa musu. Muna roƙa Allah subhanahu wataala, Ubangiji Allah, waɗanda ake bi bashi Allah ka biya wanda kan ba su kan da ake yin mu. Muna roƙa Allah maɗaukin sarki wannan zaɓuɓɓuka da yake gaban mu Allah ka sa yi su cikin aminci da salama. Ubangiji alherin da ke cikin Allah ka ba mu, sharrin da ke cikin Allah ka tsare mu, ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda suke masu alkhairi ga addinin mu da rayuwar mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana imani da 'ya'yanmu da iyalanmu da zuriyarmu da sauran musulmi baki ɗaya, ya kuma sa mu cika da imani. Buƙatunmu na alkhairi Ubangiji Allah ka biya su ga baki ɗaya, addu'o'inmu da muke Allah ka amsa mana. Ubangiji Allah, Ramadana da ke fuskantar mu Allah ka isar da mu Ramadana cikin aminci da salama da imani, ka karɓi kyawun ayyukanmu. Mun karanta Fatiha, Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.